Ci gaban labarin Aure ko Boko kashi na 7. To sauraro, sai ku biyo mu domin jin ci gaban inda muka tsaya a baya. Mun gode da yadda kuke bibiyar wannan tasha, kuma muna ƙara godiya da yadda kuke subscribing, liking da ma comment.
Halima ba za ta gaji da jin kunya ba a duk lokacin da Daddy ya yi wa ma'aikatan NCC wannan keke da keke akan tafi akan Hanan. Su kan har sun saba, baya zame musu sabon abu. Tun a airport za ka fahimci irin girman da ma'aikatan ke baiwa Halima. Trolley ɗinta na hannun Hashim tare da tasa, yayin da handbag ɗinta ke hannun Adama Joseph. Hatta wayar hannunta sai an bugo Adama ke ɗauka ta miƙa mata. A cikin jirgin Ethiopian Air, ita da Hashim suna a first class seat, yayin da Alkasin da Adama ke can economic class. Farfesa ya sanya fiye a first class kusa da ita ne, saboda kada ta nemi wani taimako babu ko ɗayansu a kusa da ita. Da ɗanɗaɗawa, komai nata har iPad ɗinta yana hannun Hashim ɗin. Kujerarta na kusa da tasa, tana daga jikin taga. Lokacin da jirgi ya karci ƙasa zai ɗaga, sai cikinta ya hautsina wadda yake in ta shiga jirgi. Ba shiri ta kama hannun Hashim da dukkan ƙarfinta, ta kankame sosai tana salati ba tare da ta san abin yi ba. Har sai da jirgin ya daidaita a sararin samaniyar Subhana sannan ta iya dawowa hayyacinta, ta kuma lura da abin da ta yi. Kunya ta kama ta, shi kan Hashim kallonta kawai yake yi, ya kasa ɗauke ido a kanta. Cikin jin kunyar abin da ta aikata, sai ta saka masa hannu tare da gyara zama cikin kujerarta. Hankali sai ta ce da shi, "Sorry, ba na son ƙarar tashin jirgi. Ina shiga ne kaɗai idan ya zame min dole." Hashim wanda ke ƙoƙarin sanya earpiece a kunnensa sai ya ce, "I can relate." Da haka sai ya kunna karatun Alƙur'ani ya sa a kunnensa. Tun daga ranar da Halima ta masa faɗa akan sauraron Alƙur'ani maimakon smoking, yake ta ƙoƙarin kamantawa. Sai ya mai da shi abin jinsa, ba surar da yake jin daɗin sauraro irin Suratul Yusuf. Halima ta ga sai lumshe ido yake yi, sai ta kasa yin shiru ta ce, "Listening music?" Bai ji ta ba sai da ta bubbuga hannun kujerarsa. Ta ce da shi, "Kiɗa kake sauraro?" A hankali sai ya buɗe ƙwayar idanuwansa wacce dogayen gashin idanuwan nasa suka lulluɓe. Halima ji ce wani abu ya tsirga a zuciyarta da ilahirin gaggar jikinta. Ya Allah, he is so handsome fiye da duk ganin da ta yi masa a baya. Ko kuma watakila don bata taɓa zama so close kusa da shi irin haka bane. Lokaci guda, duk wani tunani nata sai ya soma fita daga saiti. Gangar jikinta sai ta shiga karɓar wasu irin saƙonni da bata taɓa ji ba a rayuwarta. Hashim ya sa hannu ya cire earpiece daga kunnensa na dama ya sanya a kunnenta ɗaya. Bai sani ba gaba ɗaya ba ta cikin nutsuwa. Tana can ta tafi call of nature, irin wanda Ubangiji ya halitta tare da ita da kuma kowace baligar ɗiya mace mai shekaru da ƙoshin lafiya kamar nata. Babu abin da ya fi wa mace saura a rayuwa sai wannan. Shi ne ya ziyarce ta a wannan lokaci. Rufe idanuwanta ta yi lokacin da ya makala mata earpiece ɗin a kunnenta na dama. Suka ci gaba da sauraron karatun tare. Nutsuwa na saukan musu, karatun da ya nutsar da zuciyar Halima ya kawo saiti cikin ruɗanin gangar jikinta. Daga sabon unexpressible feelings ɗin da ya ziyarce ta akan Malam Hashim. Tsoron Allah sai ya cika mata zuciya, ta amince shaiɗan ne ya ziyarce ta a 'yan daƙiƙun da suka gabata. Dole sai ta kara taka tsantsan cikin mu'amalarta da Hashim. Ta gama lura zuciya tana matuƙar son sa, soko mai tsanani wanda ke sabbaba mata sha'awarsa, wanda ta san hakan haramun ne cikin musulunci. To daga ita har Hashim linshe idanu kawai suka yi suna sauraron Suratul Yusuf. Abincin da aka ajiye musu ba su ko kalle shi ba. Ƙamshin turaren na shiga hancin ta hankali, zukata kaɗai ke aiki, aikin da baki ba zai iya furta shi ba. Duba matsayin da kowanne yake da shi ga ɗan uwansa, wato hierarchy of social class, a zuciyarsa Hashim ya san ko feeling zai kashe shi, ko so zai yi ƙarshen numfashinsa, Halima Numan haka zai ganta ya batta. Ta fi ƙarfinsa ta kowane ɓangare, bai san me yasa zuciyarsa ta yi masa wannan lahani ba akan Halima. Zuciyarsa ba ta yi masa adalci ba ko ƙanƙani, in dai Halima za ta zaɓa. Yayin da Halima ke kisma wace irin sa'a za ta yi idan Hashim ya zama mahaɗin rayuwarta, wace hanya za ta bi Hashim ya so ta irin son da zuciya take masa? Ba ta ɗaga ido ta hangi wata katanga tsakaninsu ba, ko gargaɗin Daddy gare su. Abinda kawai zuciyarta ke gaya mata shine, this is Mr.
Right soulmate, wanda Ubangiji ya assasa ƙaunarsa a ruhinta, don sanin cewa shine daidai da rayuwarta. To har aka soma shelar ɗaura belt, jirgi zai sauka a garin Malta, Hashim da Halima suna cikin halin da suke ciki. Idanuwa lunshe da warin earpiece a kunnen kowannensu. Har sai da wata ma'aikaciyar jirgi ta zo kansu ta yi musu magana. Ita kan Halima bata ma ji ta ba. Sai jin hannayen Hashim ta yi zagaye da ita yana ɗaura mata belt ɗin. Wannan sai ba ta damar shaƙar turarensa da kyau, wato eternity moment. Ta ƙara linshe ido, ta ƙanƙama jikinta guri guda lokacin da jirgi ya karce ƙasa. Ya kuma so zura gudu akan kwalta da irin ƙarar da ba ta so. To bata san lokacin da ta ƙara ƙanƙame hannuwan Hashim ba, har sai da ya gama gudunsa ya tsaya waje ɗaya, sannan sai ta sake shi tana sauke ajiyar zuciya. To ko da suka fito daga jirgi, jakar hannunta ta karɓa daga hannun Adama. Suna tafe zuwa inda motoci suke tana ƙoƙarin roaming line. Suna tafe zuwa inda motoci suke tana ta ƙoƙarin kiran layin Daddy don ta gaya masa sun sauka lafiya. Yayin da Hashim ke fidda musu jakunkunansu. Suka samu motar da za ta ɗauke su zuwa masauki tana jiransu. Nan aka kwashe su zuwa Star Hotel Malta. To ɗakin da aka baiwa Halima duk ya fi nasu girma da ƙayatuwa. Tana shiga sai ta faɗa wanka, kafin ta fito abinci na jiranta. A sauƙaƙe ta yi kwalliya cikin dogon riga dark blue mai adon duwatsu, duwatsun kuma masu haske, ta zauna don ta ci abinci. To amma kawai sai ta samu kanta da kasa kai ko loma ɗaya bakinta, ba tare da ta san halin da Hashim ke ciki ba. Miƙewa ta don fita zuwa ɗakinsa ba tare da tunanin kamai ba, dacewa ko rashin dacewar haka. Kawai ita so take ta gan shi, idan ba haka ba, to ba za ta samu nutsuwar yin kamai ba. Tana ƙoƙarin fita yana ƙoƙarin shigowa, sai suka yi karo garam, suka haɗa goshi. Hashim ya ɗan ja da baya yana sosa goshi yana faɗin, "Sorry ma." To shi ma a nasa ɓangaren ya kasa cin abincinsa. Idanunsa kawai so suke su ganta. Wata irin rashin nutsuwa ce ta same shi da bai san dalilinta ba. Ya yi ta safa da Marwa a ɗakinsa, sai da ya yi tsandaransa, sannan sai gane Halima yake son gani. Tare suka juya cikin ɗakin. Halima ta kasa gaya masa ta taso ne don ta je ta duba shi. Inda hali ta kira shi su ci abinci tare. Sai ta bige da masa tayin cin abinci. A ƙasar ledar cin abincin suka zauna suka fara cin abinci. Lokaci-lokaci suna satar kallon juna. To bayan sun gama, Halima ta waya aka zo aka fidda kayan. Smoking yake so ya yi, ya san bai sai a gaban Halima ba, dole sai ya haƙura. Ya zuba mata ido, daga shi har Halima kusan tunani iri ɗaya suke yi. Ina ma su ma'aurata ne, kawai sun zo Malta ne yawon amarcinsu. Yanayin garin Malta ya yi daidai da yanayin da masoya sabon aure za su kasance ƙarƙashin inuwar aure. Domin kawar da wannan tunani da gujewa huɗubar shaiɗan, sai Hashim ya tambayi Halima yana son sanin labarin rayuwarta. Murmushi ta kanta a ƙasa, "Sai idan ka ma alƙawarin kai ma za ka bani naka." Hashim ya amince, sai suka koma bisa kujerun da ke fuskantar juna suka zauna. Hashim ya tattara nutsuwarsa da hankalinsa kan Halima. Halima ta ɗau remote, ta rage sautin talabijin da ke ɓirari, ta dubi Hashim a raunana ta ce, "We raise up without a mother." Ma'ana mun tashi ne babu mahaifiya. Ta rasu tun Hanan na watanni 9. Babanmu shi ya rene mu da kansa. Mahaifinmu ya fito daga Numan ta jihar Adamawa. Mamanmu daga Maiduguri cikin kabilar Kanuri. Duk wata kulawa da uwa ke wa 'ya'ya, to mu mahaifinmu ne mana. Shi yasa muka taso da wata irin shakuwa tsakaninmu da shi. Farfesa ya sanya fiye a first class kusa da ita ne saboda kada ta nemi wani taimako babu ko ɗayansu a kusa da ita. Da ɗanɗaɗawa komai nata har iPad ɗinta yana hannun Hashim ɗin. Kujerarta na kusa da tasa, tana daga jikin taga. Lokacin da jirgi ya karci ƙasa zai ɗaga, sai cikinta ya hautsina wadda yake in ta shiga jirgi. Ba shiri ta kama hannun Hashim da dukkan ƙarfinta, ta kankame sosai tana salati ba tare da ta san abin yi ba. Har sai da jirgin ya daidaita a sararin samaniyar Subhana sannan ta iya dawowa hayyacinta, ta kuma lura da abin da ta yi. Kunya ta kama ta, shi kan Hashim kallonta kawai yake yi, ya kasa ɗauke ido a kanta. Cikin jin kunyar abin da ta aikata, sai ta saka masa hannu tare da gyara zama cikin kujerarta. Hankali sai ta ce da shi, "Sorry, ba na son ƙarar tashin jirgi. Ina shiga ne kaɗai idan ya zame min dole." Hashim wanda ke ƙoƙarin sanya earpiece a kunnensa sai ya ce, "I can relate."
Da haka sai ya kunna karatun Alkur'ani ya sa a kunnensa. Tun daga ranar da Halima ta masa faɗa akan sauraron Alkur'ani maimakon smoking, yake ta ƙoƙarin kamantawa. Sai ya mai da shi abin jinsa, ba surar da yake jin daɗin sauraro irin Suratul Yusuf. Halima ta ga sai lumshe ido yake yi, sai ta kasa yin shiru, ta ce, "Listening music?" Bai ji ta ba sai da ta bubbuga hannun kujerarsa. Ta ce da shi, "Kiɗa kake sauraro?" A hankali sai ya buɗe ƙwayar idanuwansa, wacce dogayen gashin idanuwan nasa suka lulluɓe. Halima ji ce wani abu ya tsirga a zuciyarta da ilahirin gangan jikinta. Ya Allah, he is so handsome fiye da duk ganin da ta yi masa a baya. Ko kuma watakila don bata taɓa zama so close kusa da shi irin haka bane. Lokaci guda, duk wani tunani nata sai ya soma fita daga saiti. Gangar jikinta sai ta shiga karɓar wasu irin saƙonni da bata taɓa ji ba a rayuwarta. Hashim ya sa hannu ya cire earpiece daga kunnensa na dama ya sanya a kunnenta ɗaya. Bai sani ba, gaba ɗaya ba ta cikin nutsuwa. Tana can ta tafi call of nature, irin wanda Ubangiji ya halitta tare da ita da kuma kowace baliga ɗiya mace mai shekaru da ƙoshin lafiya kamar nata. Babu abin da ya fi wa mace saura a rayuwa sai wannan. Shi ne ya ziyarce ta a wannan lokaci. Rufe idanuwanta ta yi lokacin da ya makala mata earpiece ɗin a kunnenta na dama. Suka ci gaba da sauraron karatun tare. Nutsuwa na saukan musu, karatun da ya nutsar da zuciyar Halima ya kawo saiti cikin ruɗanin gangar jikinta daga sabon unexpressible feelings ɗin da ya ziyarce ta akan Malam Hashim. Tsoron Allah sai ya cika mata zuciya, ta amince shaidan ne ya ziyarce ta 'yan daƙiƙun da suka gabata. Dole sai ta kara taka tsantsan cikin mu'amalarta da Hashim. Ta gama lura zuciya tana matuƙar son sa, soko mai tsanani wanda ke sabbaba mata sha'awarsa, wanda ta san hakan haramun ne cikin musulunci. To daga ita har Hashim linshe idanu kawai suka yi suna sauraron Suratul Yusuf. Abincin da aka ajiye musu ba su ko kalle shi ba. Kamshin turarensa na shiga hancin ta hankali, zukata kaɗai ke aiki, aikin da baki ba zai iya furta shi ba. Duba matsayin da kowanne yake da shi ga ɗan uwansa, wato hierarchy of social class, a zuciyarsa Hashim ya san ko filin zai kashe shi, ko so zai yi ƙarshen numfashinsa, Halima Numan haka zai ganta ya batta. Ta fi ƙarfinsa ta kowane ɓangare. Bai san me yasa zuciyarsa ta yi masa wannan lahani ba akan Halima. Zuciyarsa ba ta yi masa adalci ba ko ƙanƙani, in dai Halima za ta zaɓa. Yayin da Halima ke kisma wace irin sa'a za ta yi idan Hashim ya zama mahaɗin rayuwarta, wace hanya za ta bi Hashim ya so ta irin son da zuciya take masa? Ba ta ɗaga ido ta hangi wata katanga tsakaninsu ba, ko gargaɗin daɗi gare su. Abinda kawai zuciya take gaya mata shine, this is Mr. Right Soulmate, wanda Ubangiji ya assasa ƙaunarsa a ruhinta, don sanin cewa shine daidai da rayuwarta. To har aka soma shelar ɗaura belt, jirgi zai sauka a garin Malta, Hashim da Halima suna cikin halin da suke ciki. Idanuwa lunshe da warin earpiece a kunnen kowannensu. Har sai da wata ma'aikaciyar jirgi ta zo kansu ta yi musu magana. Ita kan Halima bata ma ji ta ba. Sai jin hannayen Hashim ta yi zagaye da ita yana ɗaura mata belt ɗin. Wannan sai ba ta damar shaƙar turarensa da kyau, wato eternity moment. Ta ƙara linshe ido, ta ƙanƙama jikinta guri guda lokacin da jirgi ya karce ƙasa, ya kuma so mu zura gudu akan kwalta da irin ƙarar da ba ta so. To bata san lokacin da ta ƙara ƙanƙame hannuwan Hashim ba, har sai da ya gama gudunsa ya tsaya waje ɗaya, sannan sai ta sake shi tana sauke ajiyar zuciya. To ko da suka fito daga jirgi, jakar hannunta ta karɓa daga hannun Adama. Suna tafe zuwa inda motoci suke tana ƙoƙarin roaming line. Suna tafe zuwa inda motoci suke tana ta ƙoƙarin kiran layin Daddy don ta gaya masa sun sauka lafiya. Yayin da Hashim ke fidda musu jakunkunansu. Suka samu motar da za ta ɗauke su zuwa masauki tana jiransu. Nan aka kwashe su zuwa Star Hotel Malta. To ɗakin da aka baiwa Halima duk ya fi nasu girma da ƙayatuwa. Tana shiga sai ta faɗa wanka, kafin ta fito abinci na jiranta. A sauƙaƙe ta yi kwalliya cikin dogon riga dark blue mai adon duwatsu, duwatsun kuma masu haske, ta zauna don ta ci abinci. To amma kawai sai ta samu kanta da kasa kai ko loma ɗaya bakinta, ba tare da ta san halin da Hashim ke ciki ba. Miƙewa ta don fita zuwa ɗakinsa ba tare da tunanin kamai ba, dacewa ko rashin dacewar haka.
Kawai ita so take ta gan shi, idan ba haka ba to ba za ta samu nutsuwar yin kamai ba. Tana ƙoƙarin fita, yana ƙoƙarin shigowa, sai suka yi karo garam, suka haɗa goshi. Hashim ya ɗan ja da baya yana sosa goshi yana faɗin, "Sorry ma." To shi ma a nasa ɓangaren ya kasa cin abincinsa, idanunsa kawai so suke su ganta. Wata irin rashin nutsuwa ce ta same shi da bai san dalilinta ba. Ya yi ta safa da Marwa a ɗakinsa, sai da ya yi tsandaransa, sannan sai gane Halima yake son gani. Tare suka juya cikin ɗakin. Halima ta kasa gaya masa ta taso ne don ta je ta duba shi, inda hali ta kira shi su ci abinci tare. Sai ta bige da masa tayin cin abinci. A ƙasar ledar cin abincin suka zauna suka fara cin abinci. Lokaci-lokaci suna satar kallon juna. To bayan sun gama, Halima ta waya aka zo aka fidda kayan. Smoking yake so ya yi, ya san bai sai a gaban Halima ba, dole sai ya haƙura. Ya zuba mata ido, daga shi har Halima kusan tunani iri ɗaya suke yi. Ina masu ma'aurata ne, kawai sun zo Malta ne yawon amarcinsu. Yanayin garin Malta ya yi daidai da yanayin da masoya sabon aure za su kasance ƙarƙashin inuwar aure. Domin kawar da wannan tunani da gujewa huɗubar shaiɗan, sai Hashim ya tambayi Halima yana son sanin labarin rayuwarta. Murmushi ta kanta a ƙasa, "Sai idan ka ma alƙawarin kai ma za ka bani naka." Hashim ya amince, sai suka koma bisa kujerun da ke fuskantar juna suka zauna. Hashim ya tattara nutsuwarsa da hankalinsa akan Halima. Halima ta ɗau remote, ta rage sautin talabijin da ke ɓirari, ta dubi Hashim a raunana ta ce, "We raise up without a mother." Ma'ana mun tashi ne babu mahaifiya. Ta rasu tun Hanan na watanni 9. Babanmu shi ya rene mu da kansa. Mahaifinmu ya fito daga Numan ta jihar Adamawa. Mamanmu daga Maiduguri cikin kabilar Kanuri. Duk wata kulawa da uwa ke wa 'ya'ya, to mu mahaifinmu ne ya mana. Shi yasa muka taso da wata irin shakuwa tsakaninmu da shi.
Mun gode da yadda kuke bibiyar wannan tasha ta Dandalin Littattafan Hausa. Ku dinga mana liking, subscribing da ma comment domin ƙarfafa mana gwiwar ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen littattafai masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, nusarwa har ma da gamsarwa.